Wato maza, ya kamata ku gane mace. Duk lokacin da mace ta ce maka abun da take so, kar ka yi. Me yasa na faɗa haka? Idan ta ce ka ringa irin ta so uku, kar ka koma so ɗaya. In ta ce ka so ta more, kar ka so ta, ka bata 30% soyayya, don ba a son mace fiye da yadda ke son ka, soyayyan zai mutu. Idan ita take son ka fiye da yake son ta, to za ka ji daɗin soyayya. Duk abun da mace ta ce ka yi, kar kuma kar ka yi shi. In ta ce, the moment mace ta ce tana son yawan chatting, idan kana yi, ta daina son ka, soyayya zai kare. Idan kai kake son ta fiye da yake son ka, za ta wulakanta ka. Duk abin da ta ce ka yi, kai ma kar ka yi shi. Me yasa na faɗa haka? Su mace, what they say and what they mean are two different things. Kar ka ringa yadda da magana mace, action ɗinta za ka ringa duba. In ta ce maka kaza, in kai kuma za ta daina. You understand? Me yasa na faɗa haka? Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, mace ta rabu da shi. Yana da kuɗi, yana da komai, mace ta rabu da shi. So the only way da za ka yi Allah zai saving ɗinka a gun mace shine if you are alpha, idan ka understand female psychology. Akwai wani kwanakin baya na karanta a Saudi Arabia, ya auri mai kuɗi ne a Saudi Arabia, ya auri matan shi, yana mata wanki. Kaga dai abu mai kyau ne a Musulunci. Yana mata wanki, yana mata guga, yana mata komai, yana mata. Ita tana zaune, sai ta kai shi ƙara kotu. Alƙali ya ce mene? Ya ce wai yana mata duk abin da take so, bai taɓa faɗa da ita ba, bai taɓa drama, ya creating drama a relationship ba. Duk abin da ta ce mishi sai ce yes, bai taɓa cewa no ba. Ita ba ta son sauƙin miji irin wannan. Wai boy ya zama boring, ta gaji da shi. Saboda me? Komai ta ce yayi yana yi. Ita ba irin wannan mijin take so ba. Tana son mijin da wani lokaci in ta ce abu kar yayi, you understand, a ce ba zai kaza, wata rana a ɗan yi faɗa a ji, you understand, a creating drama a relationship saboda relationship ya daɗi. To bari in gaya muku, duk lokacin da mace ta gaya maka kai abu kai, to a gunta, a mind ɗinta, yanzu kai ba namiji bane, ita ne namiji. Kuma daga ranar ta daina ganin ka da daraja. Za ta ɗauki kanta kamar celebrity. Yanzu kai ka zama fan. Ka san yadda celebrity yake treating fan? Hausa celebrity, yadda yake treating ɗin ku masu musu comment. In ka musu comment ba sa reply, to haka za ta ɗauke ka. A ɗauki cewa yanzu ba ajinka bane, za ta duba ajinta, za ta nemi ajinta. So ya kamata ku gane, duk abin da ga mace ta faɗi, ta ce maka kaza. Shi yasa ko a comment ayi, idan mace ta yi magana, idan na yi magana, ko da gaskiya ne, za ta ce ba haka bane. So su gaskiya a gunsu zagi ne, gaskiya a gunsu cin mutunci ne, gaskiya a gunsu yaranta ne. So amma ka gaya musu abin da zuciyarsu ya yi musu daɗi, za su yi commenting. Ya kamata ku gane wannan. You understand? Ya kamata maza ku gane wannan.